يطغى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna suratu Ɗaha. Mun je Annabi Musa ya je gidan, zai tafi gidan Fir'auna yanzu. Annabi Musa ya bar Madayana inda suke ganawa da Ubangiji, amma kafin ya bar wajen yanzu shine zai yi wannan magana, maganan shi da ya yi kafin ya bar Madayana. Bari mu ji lokacin da yana dawa, tunda yana hanyar dawowa ne Misra, yana hanyar dawowa ko to yanzu zai yi magana. Bari mu ji maganansa, me ce?
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Ƙala, sai Annabi Musa sai ya ce ma Allah, ya ce Ubangiji Allah, ka aike ni in tafi wajen annabi, wato wajen Fir'auna. Ƙala, sai ya ce masa rabbana, Ubangiji, inna na kafa, wato muna jin, wato ina jin tsoro, da yake su biyu ne ko Za su tafi aikin ai tare da Annabi Musa, Haruna ne.
نعم.
An ya taruf alaina, wato kar ya yi shishigi, wato ya kama ni ya mini uquba, aw ya tsaga, ko kuma ya yi shishigi alaina, wato an yakfur, wato ya kafirce, ya yi girman kai, ya yi girman kai, ya ce kawai shi ba ruwansa da maganan Allah. Sai Allah ya ce masa me?
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Allah, sai Annabi Musa yana gaya ma Allah, la takafa. Allah sai ya ce masa la takafa, wato kada ka ji tsoro. Allah yana gaya ma Annabi Musa bayan Annabi Musa ya faɗi wannan kalma, la takafa, wato kada ka ji tsoro, inni ma'akuma ko ni ina tare, wato tare da ku, asma, ina jin wato abin da Fir'auna zai faɗa maka, an ra'a, kuma zan ga ma ya fa'alu, abin da zai aikata maka, in ma zai maka abu ina kallo, zan kare ka, ka je kawai.
نعم، إنني معكم.
Me ya faru?
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل.
Ayya.
فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Na'am.
قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Wato fatiyahu, ka je wajen Fir'auna, faƙula, wato ka gaya masa, inna rasula rabbika, wato mu ka ce masa, wato ku manzo, ka ce masa kai manzo ne na Ubangiji. Fa arsil, kuma ka gaya masa cewa ma'i bani Isra'ila, ya saki bani Isra'ila, azabtar da su da yake yi nan, wato ya sake su, wala tu'adhibuhum, cewa ya daina azabtar da su. Qad, wato qad ji'tana, wato qad ji'tanaka, wato ka ce masa ka zo masa da hujjoji ko?
نعم.
Wato
قد جئناك بآية من ربك.
Wato ka zo masa da hujjoji wato daga Ubangiji, min rabbika, daga Ubangiji. Wassalamu ala man ittaba al-huda, kuma aminci ya tabbata ga wanda ya zama shiryayye. Ka gaya ma Fir'auna haka. Kaga magana akwai sauƙi a ciki, kaga magana ba izgili. Kaga ya gaya masa, ai a can bayan mun je ya gaya masa magana mai laushi, kuma ya gaya masa magana na biyu cewa shi manzo ne na bani Isra'ila, kuma cewa ya gaya masa cewa jakada ne na Allah, Allah ya aiko shi a gaya masa ya saki bani Isra'ila, saboda yana sa bani Isra'ila tsoho sai ya dinga kallon rana, yana raka rana har ranan ya faɗi, wahala.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم.
Ayya.
يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. إنه كان من المفسدين.
Inna fir'auna ala fil ardi, Allah ya ce lalle Fir'auna yayi ɗagawa wato a cikin ƙasar Misra. Bayan yayi ɗagawa, wato sai yayi raba mutanen, sai ya sa anguwan Kibɗawa daban, anguwan bani Isra'ila daban. Yayi haka nan sai ya raunata su, sai ya shiga, tunda shine da government a hannunsa, sai yana ba su aiki, makaskantan aiki, daga laborers, ayyukan wahala, house boy, house girl, ‘ya'ya mata ya ƙyale su, ‘ya'ya maza ya yanka su, haka ya dinga ba su wahala.
إنه كان من المفسدين.
Allah ya ce kun san waye mai wannan aiki? Kamar an tambaya. Allah ya ce shi Fir'auna ya kasance minal mufsidina, ya zama mai barna. In ba barna ba, yaya za ka yi ka ce za ka hana abin da Allah ya shirya zai faru? Kamar mata ne, idan Allah ya shirya 'ya'yan da za ki haifa a duniya, ko kin ce yaya sai kin haifi wannan 'ya'yan. Ko ana ha maza ana ha mata sai kin haifa. In kuma wanda ya ce ga wanda za ki haifa shine wanda za ki haifa. Ai a duniya ma ko a annabawa ma ko wanda bai haihu ba, auren ma bai yi ba. An ce Isa ɗan na Maryamu bai yi aure ba. Ittifaƙan malamai sun tafi a haka. Ittifaƙan an tafi cewa Annabi Ibrahim shine galibi 'ya'ya maza a tarihi, Annabi Ismail da Annabi Ishaqa. Wannan ittifaƙan duk malaman tafsiri sun tafi wannan, ba a kawo wani kucece kucece ba. Ittifaƙan an tafi cewa malaman tafsiri manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake da ɗa Abdullah, shi yake da ɗa Ibrahim, shi yake da ɗa wanda Utaiba da Utuba da Utaiba, ‘ya'yan Abu Lahabi, Utuba da Utaiba shine daman za su aure wato da Ruqayya da Ummul Kulthum, daman su za su aure ta. Utuba da Utaiba ‘ya'yan Abu Lahabi ne. To sai da annabi ya bayyana da addini, wahayi ya bayyana, to sai Abu Lahabi ya ce to in haka ne ma, tunda shi yana gani yana da kuɗi, kuma wan baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, sai ya ce masa to na hana masu aure 'ya'yanka. Sai ya zama alheri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sai Sayyidina Usman ya zo ya aure su. Daman 'ya'yan Abu Lahabi ne, Utuba da Utaiba su za su aure waɗannan. Sai suka ce wadan su kuntata ma manzon Allah, har an saka lokacin aure, an yi irin bayarwa na gidan nan an saka, sai don ya kuntata masa sai ce to ‘ya'yana maza ma ba su ba auren ‘ya'yanka. To sai me? Sai suka zo suka aure. Kuma in kuɗi yake ji da shi, sai aka ku duba ikon Allah, ba Abu Lahabi yana da kuɗi ba, ni dan yana gani cewa zai haɗa aure wannan bai ce ya fasa ba. To abun mamaki kuma sai Sayyidina Usman, sunan shi ma Qur'ani ya fi wato addini ya fi bayyana sunan shi. Su Utuba da Utaiba sai ka zo history zaka ji. Kuma Abi Lahabi an faɗa sunan shi saboda rashin mutuncinsa, amma Sayyidina Usman fa a ayan nan duk malamin da zai kawo maka manzal ladhi yuqridullaha qardan hasana a ƙarƙashin ayan nan,
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
A ƙarƙashin wannan aya in mutum zai kawo maka wanda ya taimaki addini a cikin sahabban manzan Allah kud da kud, to sai ya kawo ma Sayyidina Uthman, ya taimaki addinin Allah. Karon farko ya ba da raƙumi 300 da lodi, karo na biyu ya ba da raƙumi 600 da wani abu da lodi, karo na uku na ƙarshe ya kawo dawaki ya bayar. Manzan Allah sanda ya murmushi, 1000 da doki da raƙuma 1000 ya bayar, kuma da lodi a kansu. Mai takun business ne, international business, ɗan kasuwa ne, mai kuɗi ne, attajiri ne na zamanin Annabi Muhammad. Su ne waɗanda in an kasa ana son, ana da damuwan buƙatar rijiya ko buƙatar ruwan sha ko wani abu ya sha kan musulmai, sai zo su saya. Sayyidina Abubakar ya ce na sayi Bilal karon farko ba ta yi, ya tambaye mai duki, ya tambaye wanda yake Umayyatu bin Khalaf, kuma Umayyatu bin Khalaf ɗin nan a Badar aka kashe shi. Ya tambaye Umayyatu bin Khalaf ya ce kai wai kana azabtar da wannan, ni kan ba wannan ka sayar min da shi mana. Irin dukan farkon na irin gatse, kamar yin mutum ka ce irin wannan, ka ce yanzu misali nawa wannan wayan ki nan, ki sayar mini Tecno nan, sai ki ce miliyan 1, sai ce to na saya. Kun gane misalin? Sai da aka ce nawa ne Sayyidina Abubakar, Sayyidina Bilal nawa za a fasha, sai ya dublin kuɗin. Sayyidina Abubakar jikin shi na bari, ku ga inda sahabban na suke son juna, jikin na bari kuma yana farin ciki, yana jin daɗi, al'umma musulmai suna jin daɗi, bayan Allah suna farin ciki. Har mu yanzu ana karantawa, in kai zuciyarka ba munafurci, daɗi zaka ji labarin. Amma in ana karanta labarin nan kina jin haushi, ko ana yi kina kafes, ina ga ke munafuka ne. Allah sa babu a nan, Allah sa babu a Najeriya. O ke munafuka ne, ba za ki ce amin ba. Allah ya sa babu a nan, Allah ya sa babu a Najeriya, Allah.
Sa babu munafukai a duniya. Allah, munafurci ba kyau. Ko malami ne ke munafurci ba ya gama da duniya lafiya. Malami ya same shi da munafurci ba kyau. Shine munafurci kuma sai a zo sai ka yi magana kuma sai a sake sai ka noke kai kaman ba kai ba, ba kyau. Balle mata, ba daɗi matan aure ko mata ne da kishiyoyinta tana munafurci, ba kyau. Kun gane ko? A'a, iya kirza na zama da miji ake so, ba wai wanda za a haɗa faɗa ba. Nana Aisha ta ce a hop, a zo a auro duk wanda za a auro. Wata wallahi da ta shiga abin nan, da ta shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzon Allah ya taimake ni. Ai da Nana Aisha ta haka, ta kalle ta da sama har ƙasa, ta ganta haɗaɗɗiya, ta ce fita fita, baya nan baya nan, fita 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 fita. Tana fita sai ga manzon Allah a zaure suka haɗu. Sai ta haka, assalamu alaikum ya rasulullah, na zo gujen ka ne. Ta to mu je mu koma mu koma. Nana Aisha ta ce inna lillahi wa inna, ai aikin gama ya gama. Sai yi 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 kawai. Nana Aisha ta ce mu zo mu zuba mu zuba mu zuba yadda ake ba mai gida soyayya. Bai sha mata kai ba, ta ce manzon Allah kwantar da kafanka, kwantar da kanka kan kafana. Haka ba ga ma mai gidan ki haka, la ilaha illallah. Sai kin yi gaye, ki samu fitted kaya ki saka, ki saka fitted, ki saka, ki duba, ki samu dressing mirror ki juya kamar yadda abun nan irin kamar yadda za ki yi kokawa, ki juya ta nan, ki juya, ki dan wasa, ki juya, ki sake, ki ji kamshi, ki fesa chas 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 chas. In kin fesa kin ji kamshi, wato sudu sudu ma ɗan ura, sare ma ɗan ura, kin ɗauko turaren wutan nan kin ɗanyi, ba haka ake hurawa ba, hura. Kuma ki dinga jan aji, kar ki dinga hurawa lokacin da zaki hura turare wuta fiskanki zai ɓaci a idon mai gida. A ki duba yadda fiskanki ko da yana kallon ki, kasa akwai mai gidan da iya dan kwanta akan kambet ko a gado zai dan yi haka, amma yana dan kallon ki, idon sa dan buɗe yana kallon ki. To ko me ki dinga cin kasuwa, in zaki dan tafiya ma ki dan sake jiki ki ci ayya. Shagwaba kawai zaki dinga yi kina cin kasuwa. Kuma shi addinin musulunci ba babu ba kai dan kyarki cewa ya ni ga baba ta kai shekara 60 ba ta yi yaji ba. Ba gani shi yasa baban nan ba za mu daina magana ta ba sai mun mutu. Allah ya ma baba albarka. Muna so duk duniya su shaida mana wallahi mun samu, mu mamaki yake ba mu. Shekara 60 ba wasa ba wallahi.
Gaskiya.
Tunda ai ni ban kai shekara 60 ba, amma baba ta ce shekara 60 wallahi ku duba fa, tun ba haife ni ba bata taɓa yin yaji ba, har aka zo aka haife ni.
Gaskiya.
Ba haife Allah ramma ba, ko an haife ka?
Wane ne?
Awa. Ka gani duka layin dan ba wanda aka haifa.
Sai dai kila alƙali.
Babu, har da shi ma wallahi bai kai ba. Allah kuwa wallahi bai kai ba. Matashi ne, aikin addini ne kawai, pressure na ayoyin Alkur'ani shine kawai. Tun da na san shi, tun kafin na fara wallahi karantarwa yana karantarwa, kuma bai hana ba yana aikin gwamnati shi wallahi yana karantarwa. Haka irin waɗannan mutane ba ƙananan mutane ba ne, mu a idon mu ba ƙanana ba ne, kuma na sani har mala'iku ma ba ƙanana ba ne a wajen su, balle a wajen Ubangiji. Aikin addini, ma'aikata ne na gwamnati kuma, amma suna kula da addinin su, ba sa wasa, kuma baya wasa da sallah.
الذين إن مكناهم في الأرض.
Ɗaya. Na rantse da Allah tun da na san shi ban taba gani ya yi missing din sallah ba, baya wasa da sallah wallahi tallahi, azumi ne a bakina. Na san shi sama da shekara 20 da wani abu, wallahi baya wasa da sallah. Na san shi, ni na shaida wannan wallahi. Ai gaskiya a faɗi gaskiya. To ba kowaye mutum da zaka same shi da irin wannan ba. Saboda haka shi yasa muke mamaki. Kuma ko kawayenki ne in kina baki wasa da sallah za su dinga baki girma, za a dinga baki girma. Masu mokri kuma irin shaidanun nan kuma za su riƙa cewa ga matan liman kuma an kira sallah yanzu matan liman za ku ganta za ta zo ta sallah. Sannan matan liman da izgili, matan liman sai in ce na'am, ko no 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 a noto an kam ɓuri no non ai liman ai babban mutum ne mai daraja. Ni kun sa ni ma ina ta bayani har na manta abin da nake ciki. To a taƙaice dai abin da nake so na baku amsa shine, wato addinin musuluncin nan yana da buƙata wato mutum ya tsaya ya dage ya yi aiki kafin lokacin shi da zai wuce, domin lokacin wata rana sai labari.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Ka bauta wa Ubangiji har lokacin mutuwa kenan, shine hatta ya atikal yaqin kenan. Saboda haka mu dawo nan mu je mu ji karatu.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Lalle mu ne muka yi wahayi, Allah ya ce mun yi wahayi cewa Allah lalle duk wanda ya karyata maganan Allah, alaman kazzaba wa tawalla, ya juya baya, to akwai azaba ta tare da shi. Menene?
قال فمن ربكما يا موسى؟
To Annabi Musa ne ya je mishi da magana fa, ya ce masa Allah ya yi min wahayi cewa ya ce in gaya maka ko in gaya ma cabinet da kai da cabinet kingmakers duka wanda suke palace duka a gaya muku cewa lallai ne Allah ya mini wahayi cewa wanda ya karyata maganan Allah ya juya baya akwai azaba ta tare da shi. Sai da Fir'auna ya juya, kusan da Annabi Musa ya gama maganganunsa, sai ya ce masa, sai ya ce fama rabbukuma ya Musa? Musa, wane ne Ubangijinka? Zai yi izgili, kun gane? Wane ne Ubangijinka? Au kana da wani Ubangiji ma banda ni? Wane ne Ubangijinka? Kaga izgili ne wannan, kamar yadda aka ma Annabi Ibrahim, kamar yadda kuma mata waɗansu akwai masu izgili. Au ana gaya mata aka ce wance ki ji tsoron Allah, sai ta ce sannu mai tsoron Allah, sannu kai kin mai tsoron Allah, ga za ki gaya mini addini. To wannan izgili ne, kar ki yadda ki wannan, baki san bala'in da zai bi ki ba. Ba wasa da addini. In an faɗa an ce miki magana Allah, ki ce to na yadda da maganan Allah, gaskiya ne, na yadda, shikenan sai ki rabu da mutum lafiya. Ai mutum yana so ya haɗa ka da bala'i, to kar ka shiga. In ya ce maka don Allah, don Allah, don girman Allah, in akwai abu i masa, in babu ka gudu, ka ba shi haƙuri, ka ce don Allah ka yi haƙuri, ka bar magiyan nan, zan yi in Allah yadda zan yi, zan yi, ka gudu. Amma ya faɗa don Allah, don girman Allah, ka ɓata rai, ka fuska, Allah zai ce okay, ni ne kake ana faɗa maka don girma na baka yadda ba. Shine malamai suka ce ko ɗa ne ya zo zaka dake shi, sai sauri ya ce don girman Allah, to kai laifin kai haƙuri. An ce idan kai haƙuri ka kalli girman Allah, Allah zai baka kyauta. Amma kace ya ce don girman Allah ka ƙi ka dake shi, to in sha ma Allah ba za ka gama dukan nan ba, in kai wasa sai hannunka ya targaɗe, sai wani abu ya same ka kai ma a cikin satin. Ba kyau in an ce girman Allah, ko da izgili mutum ya faɗa maka don girman Allah, ka ce ina san girman Allah, I'm totally surrender, na yi surrender, na saukar da zafin kan. Kun gane? A'a, wannan abun kar ka haɗa ni da girman Allah, ina kallon girman Allah, don Allah kar ka min magiya, ka dakata da maganan, bari in maka bayani kafin nan in zaka ci gaba da bayani. Haka ake yi, ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Sai yanzu Fir'auna yana izgili, sai da cewa fa ma rabbukuma ya Musa, wane ne Ubangijinka Musa? Me Musa ya ce?
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Kala sai Annabi Musa ya ce rabbu, wato rabbul ladzi ko a rabbul ladzi, wato Ubangiji na shine Allah, a ba kullu shay'in, wato shine wanda ya bayar, wato ya bani kowane irin abu, kuma ya hore kowane irin abu, kullu shay'in, kowane irin abu shine ya hore. Kalaka kuma Ubangiji shine wanda ya halicce ni, summa hada, kuma ya halicci kowa da kowa. Kenan yana nufi shi ya halicci Fir'auna, ba Fir'auna na cewa shine Allah ba. Thumma hada, sannan kuma Ubangiji ya shiryar da ni. Duk wanda Allah zai shiryar da shi, ai shine shirye. Wanda Allah ya batar da shi, ba wanda zai shiryar da shi. Iyaka mace ka yi mata wa'azi, in ka yi mata wa'azi, in Allah zai shiryar da ita, za ta shiryu. Shiriya a wajen Allah ba wahala. Akwai mutumin da zaka ga shari'a wata, wallahi mata ne kawai za ta ce ma mijinta abin da kake yin nan ba na jin daɗi, kuma da lallashi ta ce ina son ka, ina ƙaunan ka mai gida, amma don Allah ka daina yin wannan abu. Yana cikin jin daɗi sai ta gaya masa wannan damuwa. In ta kawo wannan motion zai ji, zai ce to in Allah ya yarda zan bari. Amma lokacin da yake fushi kika ce wai ga abin da kike so ba kya so kaza kaza, to za a yi bala'i. Ana koyan alamomin satan amsa ne a cikin Alkur'ani, yadda ake magana da miji, ko a cikin littattafan fiqh, ko a cikin hadisai, ko kuma yadda magabata suka yi, haka ake koya. Ba wai shi wannan ana baku history ku dinga ji ba, a'a, in kun ji ku dinga menene gizina da ku samu. Da muna makaranta, idan an ba mu kissa sai a ce to kowa ya tashi za a ba da makin. Malami sai ce to kai me ka gane kissan ne ke karantarwa? Sai ka tashi ka yi bayani, in ce ai wannan kissa yana ba da labari kaza ne, in ka ci baka ci ba ma yayi makin. Wannan ya tashi, wannan ya tashi, har wanda zai zo ya faɗa daidai. Allah ya muku albarka. To yanzu Annabi Musa, Fir'auna ya tambaye shi fama rabbukuma ya Musa? Yace Ubangiji na shine wanda ya halicci komai da komai. Kaga ya nuna ba Fir'auna ba kenan ko?
Sa'an nan kuma ya halicci komai da komai, sa'an nan kuma ya shiryar da ni. To tunda ya faɗi haka, za mu ji magana. Me ya faru?
قال فما بال القرون الأولى.
Fir'auna ya rasa tambayin da zai ma Annabi Musa, ya ruɗe. Sai ya ce masa fama balul urunil ula, menene labarin wanda suka yi bautan gumaka wanda suka wuce na daban? Kaga rudu ne tambayar. Shi yana gaya masa maganan Allah, shi ko yana kawo masa maganan rudu na gumaka. Fama balul urunil ula, me zaka gaya mini maganan waɗanda suka yi bautan gumaka na farko da na wanda har suka zo kafin mu, me zaka bani labari? Me Annabi Musa ya ce masa?
قال علمها عند ربي في كتاب.
Ayya.
لا يضل ربي ولا ينسى.
Kala sai Annabi Musa ya ce ilmuha inda rabbi, ilimin nan wato yana wajen Ubangiji Allah, fi kitabin, cikin littafi, la yadullu rabbi wala yansa, Ubangiji na abinda kuka aikata baya bace masa, wala yansa, kuma Ubangiji na Allah baya mantuwa. Abinda wallahi wata in kika yi haka tana zuwa kawai kika yi haka, ku kalle ta, ku kalle ta, kika yi a cikin ƙawayenki, ga ta nan tana zuwa, sai kika yi haka da bakinki, ko kuma kika yi haka. To kun yi wannan shekara 50 Allah bai manta ba, yana aje. Za a fito miki da shi ranar kiyama, kyat kyamara ya ɗauka na tashin kiyama, za ki gan shi. Allah ya sa mu cika da imani. La yadullu rabbi wa la yansa, Ubangiji na baya mantawa ko baya bace masa duk abin da aka aikata, wala yansa, kuma Ubangiji na baya mantuwa. Me ya ce?
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Haji ya samu dama. Wannan ya kawo mishi tauhidi ne tsantsa, bai isa ya musanta ba. Kun ji abin da ya gaya ma Fir'auna. Bari ku ji wannan kalmomi. Fir'auna in ya ce zai karyata, to Annabi Musa zai ce kawo nashi. Sai ya ce Ubangiji na allazi kalaka, allazi ja'ala lakumul arda, shine Ubangiji wanda ya shimfiɗa ƙasa mahadan. Mahad shine shimfiɗin goyo na yara, kun gane, kaman katifa. To ƙasan kuma an shimfiɗa ƙasan, akwai plum, ƙasan tana nan, amma wanda aka yi muku tsauni, ku ga wannan tudu, wannan ya gogociya, dress kwalliya ne, design ne, design na ƙasa ne, ado ne na ƙasa, kun gane. Amma sama sai ba a yi muku design ɗinta ba irin wannan design, sai dai design ɗin sama kuna ganin ta kawai. In ka zo ka yi nesa da sama sai ka ga saman ta yi kusa da ƙasa ko ta yi kusa da kogi. In ka je gwajen sai ka ga kuma ta ƙara sama, in ka je gwajen sai ka ga ta ƙara sama. Amma in kana nesa sai ka ga yanzu muna kallon sama sai mu ga kamar ta je can, ita ne ta haɗu da bishiyoyi, wato ƙarshen sama kenan. In ka je wajen zaka samu. To amma ƙasa sai Allah ya tudu, ya yi gangare, ya yi tudu, ya yi gangare, ya yi tudu, ya yi gangare, kwalliya ne. Inda an bar ƙasan fakaka ba za ka ga kyan ƙasan ba. Ina fata an gane. Sai Annabi Musa ya amfani da wannan dama ya ce Ubangiji na shine ya shirya ƙasa, ya shimfiɗa ta mahadan, shimfiɗaɗɗiya ga ta nan kana kallon ta, kun fiha subulan, kuma ya hore hanya a ciki, hanyar da zaka tafi tycoon business, hanyar da zaka tafi international business, hanyar da zaka tafi gidanku. Kowa in ya tashi ya san hanyar gida. Idan Allah ya ga dama in ya saukar da sauda duhu, in ya saukar da duhu ba wanda zai iya zuwa gida yau. To ta ina zaka ga hanya? Makaho baiwa ne Allah ya masa, yana makanta, amma in ya ga dama tsaban Allah ya saka mishi. Akwai makahon da na sani wallahi ba tafiya da sanda, kuma zai je gidan kowa, kuma wallahi in kana magana da shi, ka zo kana magana da yayi jim sai ce a wane, wallahi sai ka je ya kira sunanka, kuma yayi hasan hanyar da zai bi. Na san makahon amma ya rasu. Kuma akwai wani ma wanda na ga yana tafiya da wani walking stick na irin asibitin makafin nan, shi har kan titi yana tafiya, kuma ku shaida ne, kun sani. Amma yanzu in Allah ya ga dama kai da idonka, idonki yanzu aka ita maɓi gite ma ɗo, wallahi daga nan a ce ki rufe idonki ki fita cikin wannan taron, wata sai kin taka wata. Ai wannan kyauta ne. Ubangiji shi ya shirya wannan. Annabi Musa yana masa wa'azi. Wasalaka lakum fiha subulan, kuma ya hore muku, ya tsaga muku hanyoyi a cikin ƙasa. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Ubangiji ya saukar muku da ruwa, ma'an tahur, ruwa mai tsarki. Ai ruwan sama babu wani ƙasa da za a saukar mata da ruwan sama ta ce ruwan sama ruwan gishiri ne. Amma mun gani yanzu idan ka je teku, shi yasa na ce muku babban kimiyya da Saudiya take yi Ruwan tekun nan ta ɗauko ruwan gishiri ta tace ta ta yi kimiyya ta mai da shi ruwan daɗi. Wannan tana ba mu mutanen duniya mamaki. Ruwan teku a mai da shi ruwan gishiri, ruwan gishiri a mai da shi ma'ana ruwan daɗi, ya koma ruwan daɗi. Wannan ba ƙaramin kimiyya ba ne Saudiya take zubawa a duniya. Kuma ruwan ta haka ne, da ruwan teku suke amfani. Su ba su da irin wannan gulbin ai, ba su da irin wannan Riba Benue, Riba Neja, ba su da shi. Ku tambaya, ku duba map ɗin, ku duba za ku gani. Teku suke da shi, kuma ruwan teku ne suke tacewa su yi waɗannan yankinan da suke yankin wanda suke kan tsibiri, island island ɗin nan. In ruwan tekun bai da daɗi, to haka suke tace ruwan ɗin su dinga ƙoƙari suna neman ruwa suna sha, kuma zai wahalan gaske ka kule su. Yanzu Saudiya zaka ga suna baka wannan take away pure water, bottle water, zaka ga ruwa kana wasa da shi kamar banza. In mun je mu yi ta wanka da ruwan har ka gama, da wuya ka ga sai dai kuɗin hotel ɗin ku ya ƙare su kulle ruwan, amma ruwan baya karewa. Kuma ɗibowa mota take ta zo ta zuba a rami a rizabuwa, sannan a yi releasing ruwan ya dinga baku ruwa, amma zaka ga baya karewa. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu ni'iman aljanna. To yanzu an hore Annabi Musa yana ma Fir'auna wahayi, wa anzala, yana masa wa'azi, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Ubangiji ya saukar maka da ruwa mai daɗi, mai daɗi. Ai shi Fir'auna ya ce shine Allah, shine Annabi Musa ya masa hikima yana masa wa'azi. Kaga ya ce na farko ya ce Ubangiji ya shimfiɗa ƙasa. Shi Fir'auna da kanshi zai gane kuskure, ba shine ya shimfiɗa ba. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce Ubangiji na ya tsaga hanya. Kaga Fir'auna zai gane kuskure, ba shi ya tsaga hanya ba. Na uku, Ubangiji na shine yake saukar da ruwa daga sama, saboda Fir'auna yana alfahari shine ya jawo ruwa, ya jawo kogin Lin ɗin nan cikin Misira, yana shayar da lambuna, yana karɓan tax. To ai ruwan sama na shiga cikin tekun, to Ubangiji na ne ya saukar da ruwan sama, kenan ruwan kogin ma ba shi ba ne. Ina fata an gane wa'azi da hikima yake masa. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi azwajan min nabatin shatta, sai fitar da kuma tsirrai, wato min nabatin shatta, wato mace da namiji, wannan mai gautsi, wannan mai tsami, wannan mai zaƙi, wannan mai daɗi, wannan mai tsami, wannan mai ɗaci. Yadda ruwa ƙasa ciyayin nan suke ko kuma tsirran nan suke, akwai mai ɗaci, akwai matan da bata iya magana ba, magananta kamar garwa, ba daɗi, magananta wayo ko alade ba zai ci ba. In mai gida mata magana ta ce ba ka gani ne ni kam don Allah, ga yaranta ba a idon tana tozartar da shi. To ‘ya'ya mata dole su koya. Shi sa malamin fuqaha suka ce kar ka aure mata da ka sani tana rena mijinta. In dai tana rena mijinta to kar ka aure yarta. Su suka faɗa haka, saboda suka ce in ka aura yar ɗin ma tana koya, wallahi sai ta yi maka. Domin karanta ɗabi'a, wato ɗan adam yanzu duka abin da za a faɗa addini galibi mutane ba su damu da shi ba, amma abun shaidana an fi yayin shi. Kun gane? Yanzu in malami zai yi wani kwaba, da zai yi wani kwaba ya yi karatu mai kyau successfully, ba za a koya ba. Amma da zai yi maganan batsa ko ya yi wani maganan kwaba, wayo za ka ji shi a TikTok an saka, Facebook an saka, ko ina ana ta yayin abun, saboda maganan is out of Islam, is a prohibited. Yayi maganan da ya saba ma shari'a. Kun gane ko? To mutane sun fi son wannan. Amma ɗabi'a a koya mai kyau yana da wahala. To sai wannan inda ruwa yake mai ɗaci, ruwan gishiri, to haka wata mata kalaminta ba kyau, kalaminta wato kaman gishiri ne, ba wato kaman kanwa ne, ba daɗi. Haka kuma ruwa mai daɗi, wata kuma kalamin matan magananta mai daɗi ne mai gida take gaya magana. Wani 'ya'yan itacen mai bauri, to wata magananta in ta faɗe shi wayyo kowa a wajen sai sun ji wani iri a cikin zuciyarsu. Amma wata magananta yadda 'ya'yan itace mai daɗin nan, to wata magananta in ta yi mai daɗi kowa sai ya sota. Ko gane? Shine hikiman ma'anan ƙasa daban, kuma abun da yusqa bi mahin wahid, sa'annan ruwa kogi daban-daban, amma kuma gashi nan kuma duka Allah ya haɗa. To shi Annabi Musa, Fir'auna ya gaya masa wannan. Bayan ya gaya masa me ya ƙara da cewa?
كلوا وارعوا أنعامكم.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Kulu, ku ci waɗannan daga abubuwan da Ubangiji ya shirya muku a gidan duniya a doron ƙasa. Ku ci Wara an'amukum, wato ku ci kuma daga dabbobin ni'ima. Wato dabbobin ni'ima shine shanu, shine raƙuma, shine awaki, shine tumaki, shine ainihin raguna. Waɗannan su ne dangin dabbobin ni'ima. An yadda ku ci su halak malak. In za ta yanka na mace ta ce bismillahi, in namiji zai yanka a ce bismillahi. Da shi ake layya, da shi ake hadaya, da shi ake yankan suna, ragon suna, da shi ake yanka na sadaka na kyauta. Ba ka ɗauko alade ka ce zan yi sadaka, jama'a jama'a ku saurara, bari mu kawo motan aladu, za mu muku sadakan aladu, za ku ci? To ba a yi. Shi yasa da dabbobin ni'ima ake yi. In kuna so sai mu ce haka ana yi. Wai wani ne shagen kwaɗayinsa ya ga ana soya naman alade, shi bai sani ba ana soyawa, ya ga irin ga ta nan ta sha mai ana soyawa. Sanda ya gama ci ya ƙoshi dam, sai ka zaka ce masa ayya, ai naman alade ne. Sai ya ce a'udhu billahi, ya riga ya ci, ya ci. Wani kuma ana soya naman alade a anguwarsu, in ya faki ba mutane sai je ce je ka so min naman nan, naman tana ba da vitamin. Haram ne. Idan ka ci naman alade zai saka, wato akwai abubuwa guda bakwai, amma zai cinye mi iya time, in nazo zan ƙirga. Da naman mushe, da naman alade, da naman da Allah ya haramta kada ku ci, akwai dalilan da yasa zan ƙirga muku shi dalilan in nazo, ku bi ni karatu ko gobe. Allah ya muku albarka. Yanzu muna magana akan Annabi Musa da Fir'auna. Annabi Musa ya ce to Allah ya ce da na Allah ya shirya waɗannan abubuwan sai ya ce kulu ku ci, wara an'amakum, ku ci da daga dabbobin ni'iman ku duk ku ci. Inna fi dhalika la ayatin li uli nuha. Allah ya ce cikin waɗannan labura da muke baku aya ce li uli nuha, ga mutane masu tsantsan hankali, masu tsantsan lura, aya ce. Sai ya ce me?
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Ayya, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Min haka khalaqnakum, daga cikin wannan ƙasa da za ku ci 'ya'yan itace, ku sha ruwan sha, ku yi rayuwa a cikin wannan ƙasa. Min haka khalaqnakum, ai daga wannan ƙasa muka halicci babanku Annabi Adamu, muka ɗauko wajen rairayi, muka ɗauko wajen jar ƙasa, muka ɗauko wajen baƙar ƙasa, muka ɗauko wajen yashi, muka ɗauko wajen turɓaya, muka kwaɓa, muka haɗa, ya zama wato kwana 40 yana aje. Sa'annan ya salu lahu kafakar, wato sanda ya zama kwal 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 kwal, sa Allah ya hura rai. To wannan ɗin nan min haka khalaqnakum, ai Annabi Adamu mun halicce shi zira'i 60, faɗin ƙirjin shi zira'i 7. Mun halicci Annabi Adamu, wannan shine baban halitta. Wa fiha, ku kuma zuri'arsa, wa fiha nu'idukum, a cikin ƙasar nan in kun mutu za a bijine ku, za a bijine ku. Wa minha nukhrijukum, kuma a cikin wannan ƙasar za a tada ku bil ba'si, saboda tashin alkiyama. Taratan ukura, wato shine wani lokaci na daban za a tada mu. Wata rana wani lokaci in aka samu shekara 100, ina nake? Bana nan. Yanzu wace ce ta sani in banda jinjiri a nan? Dukkanmu nan a ce shekara 200, dukkanmu nan ma na bada assignment, har da jinjirayen, shekara 200 ina muke? Da kanmu mun san ba ma nan a makabartar nan garin, ko kin je ziyara wani gari a ce kin mutu, ko a ina ba mu sani ba, ko wuta ne zai kona mu, za a yi accident ne, ko a sama ne, ko a ruwa ne, ko kuma a'a ciwo ne, ko kuma jinya ne, ko kuma rashin lafiya ne, ko tsinkewan zuciya ne, ko wani ne zai kashe ka, babu wanda ya sani sai Allah.
وما نفس ماذا تكسب غدا.
Kowa ya zauna a shiri. Allah ya ce babu wani rai abin da ya san abin da za a aikata gobe.
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Babu wani rai da ya san inda zai mutu, a inda zai mutu. Kowane ɗan adam, ko a ruwa, ha mayona, ha sarena, ha lesona, ha asibiti na, ha th na, ha menene, ga sunan ko ina. Wani ana gida ne, a asibiti ne, a jinya ne, a asibiti ne, baka san inda zaka mutu ba. Allah ya sa mu cika da imani. To sai Annabi Musa ya ce masa ai wannan ƙasa da kake gani, min haka khalaqnakum, ai wannan ƙasan aka halicci Annabi Adamu. Wa fiha nukhrijukum, ko wa fiha nu'idukum, a wannan ƙasa din za a maida ku. Wa minha nukhrijukum, a wannan ƙasa kuma za a fitar da mu taratal ukra, na wani lokaci daban. Me ya faru?
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Amma sai Allah ya dawo faifayin Fir'auna, sai ya ce, Allah ya ce wala qad ra'aynahu, Allah ya ce duka ayoyi da zai sa mutum ya ji tsoron Allah an tallata mai Fir'auna.
Amma Fir'auna da aka tallata masa wannan ayoyi kullaha duka, sai ya ce fa kazzaba wa aba. Allah ya ce sai Fir'auna ya ƙaryata, aba sai ya ƙi. Bayan ya ƙaryata ya ce ƙarya, ya ce kai Hamana, bari ka ji a cikin Alƙur'ani, bari a wasa ma ƙwaƙwalwa. Ya ce Hamana, Hamana ya ce na'am, samu ainihin Bani Isra'ila su mini gini 12 years, shekara 12 ana ginin. Supervisor din shine Hamana, shine wanda aka bashi wato kwangilan aikin. Har da dawaki ake hawa wajen ginin. Amma yanzu ginin mun tambaye intanet, mun tambaye su Misra, ba mu lokacin Fir'auna, ina fata an gane, babu ginin. Aka hau ginin ana yi har dawaki, mutanen da suka mutu a wajen Bani Isra'ila ba san adadin su ba. Aka gama gini, kusa abin da zai yi da ginin ba komai ba, wai zai je ya leƙa ya hau gini, in ya hau yana ganin Annabi Musa ƙarya.
يا هامان ابن لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى.
Allahu akbar. Ya ce ya Hamana, ka gina mini bene, zan hau sama na je na duba, in je in duba Allah Musa. Kai ni ina ganin Musa makarya yake ba Allah. Zan je in hau. An ce an gina, waɗansu malaman tafsiri, wasu kuma suka ce a'a ba gina ba. Wasu da suka ce an gina sun suka ce shekara 12 ana ginin, amma Hamana shine wazirin yake dubawa, yake duba ginin. Wasu sun ce an gina. To kaga duka ayoyin da zai sa ya gane cewa Annabi Musa annabin Allah ne bai yadda ba. Ya kawo mutum 1,000 aka je aka kawo daga waɗansu ƙasashe, har daga Farisa an ɗauko haya masana sihiri wanda suka ƙware a wajen sihirin takayyul da sihirin rufa ido da sihirin rafu da sihirin kumul da sihirin takayyul, duka an je an kawo masu sihiri. Bes shugabansu kuma shi ma makaho, makaho ne shugabansu. Amma da aka zo da suka yi imani shine ya faɗi wannan magana, za mu ji magana a gaba. To shine Allah yake ba da labari a nan, ya ce duka ayoyin da za mu nuna ma Fir'auna ya gane Allah Allah ne, ya ji tsoron Allah, Annabi Musa annabin Allah ne, ni Allah na aiko shi, mun nuna mishi duka. Saboda mutanen duniya su sani Allah baya zalunci. Allah sanda ya nuna duka hukuncin da zai yi nuna ma Fir'auna an nuna masa kaf. Shi yasa zai wahalan gaske mata ta je lahira ta ce bata ji wa'azi a rediyo ba, ko bata ji a waya ba, ko bata ji a wajen tafsiri ba. In bata zo wajen tafsiri ba za ta ji a rediyo, in bata ji a rediyo ba za ta gani a Facebook, in bata gani a Facebook ba za ta gani a cikin waɗansu za su yi labari. To duka abin da zai sa mutum ya ji tsoron Allah an nuna masa. Ai yanzu sabon Allah kaɗan ne kawai abin da za ka yi kawai wanda za ka gane ba hukuncin ne kawai zai wahala, amma kowa ya san abin da babu kyau. Luɗu ne ba ku sani babu kyau ba? Ko lesbian, mata ta ƙi aure ta dinga wasa da kanta sai ta biya sha'awa. In mata ta goge a wannan ko ta yi aure ba za ta iya dainawa ba. Ba kyau. Woɗa nan non ta on gaɗa nan non. Ina fata an gane. Manzon Allah ya ce azumi kawai za ku yi. On gaɗa sumaye balɗe gotel gotel ko alamisa be a nyande monde on gaɗa sumaye. To on gaɗi non non to ittan sha'awa. On faami ko mi yeccata. In kun yi azumin nan zai cire, zai kore, zai rage muku, kuma ku dinga roƙon Allah, Allah ya cire. Sa'an nan kuma matan da ta ce baye bata san cewa ainihin wato sabon Allah ba kyau ba, kowa ta sani. Mata ta san abin da za ta yi ma miji. In baki sani ba je ki samu mata manyan. Shi yasa kake gani yanzu a birane, ku saurara, yanzu aka a birane ya kamata ku dinga kafa waɗannan ƙungiya, zai muku amfani. Ku kafa irin waɗannan ƙungiyoyi wanda za ku dinga jan hankulan mata, kuna nuna musu yadda za su yi zaman aure da mazajensu, kada dinga kashe aure. Akwai wanda ba su da hadisi da Alƙur'ani, to amma a koya musu yadda ake zaman aure. In an koya musu zai yi haka. A takbir. Su malam sun ziyarce mu sanda zuwa, Allah ya musu albarka. To abin da nake so na gaya muku shine, wato mata kowa ya san abin da yake da kyau, ta san abin da bai da kyau. Iyaka malamai su faɗa, mun faɗa. To yanzu Annabi Musa ya ce Allah ya gaya masa dukkan abin da zai sa Fir'auna ya ji tsoron Allah, Allah ya nuna masa. Me ya faru?
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
To sai yanzu Fir'auna sai ya ce ma Annabi Musa, kai Allah ya aiko ka ne? Ya ce eh. Sai Annabi Musa sai ya sa hannunsa a hamata sai ya haska, sai ga yana kashe masa ido, ya ce eh lallai wannan yaron akwai sihiri, waɗannan mutane biyu akwai sihiri. Ya sake jefar da maciji, Sanda, sai sandan ta yi tashkil kawai, sai ta rikida kar kawai, sai ta zama macijiya, sai ta yi gudu, ta yi gudu, ta yi gudu kamar ƙaramin macijiya, don Qur'ani duk ya faɗa.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Wani kuma ya ce ka annaha janun.
فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا.
Wannan suban. Walam yu'aqib.
ولا مدبرا ولم يعقب.
Sai ya ce masa me?
يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Wannan Annabi Musa labarin shi yana da yawa. Akwai a suratul Arafi, akwai a suratul Yunusa, akwai a suratul Taha wanda muke ciki, akwai a suratul Anbiya wanda muke karantawa, akwai a labarin Annabi Musa yana da yawa a cikin Alkur'ani. Wani wuri Allah ya ce sandan sai ta zama suban, wani wuri ya ce sandan sai ta zama ka'annaha janun. Janun shine irin maciji wata wanda take zama aljanna, aljanan maciji wanda take very speed, tana speed sosai. To sandan maciji da wuyan ai maciji babba, in kana tafiya akan titi, in ana sabon damuna, in kana tafiya akan titi zaka ga in aka yi ruwan farko zaka ga macizai sun zo kan kwalta suna tsallakawa. Zaka ga wani maciji dunkulalle kato, sai ka ga dunkulalle kwata-kwata bai wuce tsawon hannunka ba. In sai dai baka tafiya da mota da dare, kana tuka mota, zaka ga maciji. To kai in kana tuka mota, in ka gani, bi gefe ka taka, kar ka ce Allah sai na taka shi. Amma in accidentally zaka taka, baka sani ba ya zo, kana gudu ka zo zaka taka, ka ce bismillah, sai ka riƙe steering sai ka taka. Ko na aljani ne zaka taka, ka taka bulus. Amma baka ce bismillah ba, anything can happen. Ni dai ban taba gani ba, amma mutane suna gaya mana cewa zaka ga wata rana maciji yana tsallake kwalta, zaka ga ya zo yana tsallake kwalta, sai a ce ko kasan Turai nan suna yin wannan saboda inci na dan na dabbobi, sai a dakatar da motoci, a ce kowane mota ya tsaya sai macijin ya gama tsallakewa kaf mesan. In ya gama tsallakewa, sannan mota kuma su fara move. Ina fata an gane. To maciji, babban maciji baya gudu. Ku tambaye duka. Ai muna yara muna kallon wasan maciji. Akwai wani marigayi, ko yana da rai ne ko bai da rai ne oho, da muna yara in yana wasa da maciji, don na faɗa ba aibu ba ne ko na faɗa sunan shi, ana kiran shi Audu na DJ, mai wasa da maciji. Maciji. Muna yara sai ga mun zo muna yi har da baki muna kallo, ana zazzare ido, kaga macijin ne ya zo. To amma in yana wasa da shi maciji, katon maciji baya gudu. To abin da nake so da cire muku karatu a nan, ƙaramin maciji ya fi gudu, amma babban maciji baya gudu. To macijin Annabi Musa na miracle, wato na mu'jiza ne, yana gudu kamar fiye da ƙaramin maciji. Macijin da Annabi Musa kawai sai macijin ta tana gudu bar ta sake wai fili kawai, sai ta ma Fir'auna ta buɗe bakinta. Shi Fir'auna yana kallo, yana ganin macijin zai iya shiga cikin bakinta. Fir'auna ya ga abin da ya gani, ai maciji ne na mu'jiza. Amma mutane da suke gani sun ga maciji ne dai babba, amma shi Fir'auna ya ga macijin tsaban bakinta da ta buɗe ha, sai ya ga wallahi za ta iya haɗe shi. Sai ya ce, Musa, kama macijin na kata mini illa, kamata. Sai Annabi Musa kawai sai ya je ya nuna masa miracle, yana zuwa kawai sai kawai ya damke ta, kawai sai ta dawo sanda cacacar. Fir'auna ya ce kai, a wani sura sai ya ce inna hazani la sahiraini yuridu.
إن هذان لساحران يريدان أن يخرجكم من أرضكم بسحرهما.
Ya yi wayo a nan, sai ya ce inna hazani. Kun ga a nan kaga da shi ake faɗa ko? Ai macijin shi ta je ta tinkara, ba mutane ta tinkara ba ko? Sai ya musu wayo. Akwai well educated, intelligent ne, yana da ƙwaƙwalwa Fir'auna. Duk maganganun su in kana ji a cikin Alkur'ani, in kana ji yadda yake magana a irin tsarin mulkinsa, sai ya ce wai waɗannan mutane guda biyu masu sihirin.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجكم من أرضكم بسحرهما.
Sai ya ce waɗannan mutane guda biyu sun zo ne da sihirinsu su fitar da ku. Sai ya tsame kansa. Kaga ya haɗa su, ya haɗa shi faɗa da talakawa, wato talakawan gari. Yanzu mutanen gari ka ce za ka fitar da su a gari, za su yadda? A sai inda ƙarfin su ya ƙare. To sai ya cunna shi, ya cunna mutanen, wato ya cunna su Annabi Musa da mutanen. Sai yana so ya yi divide and rule. In kana so wato ya yi mulki, sai ya sa su sun zama, wato sun zama kansu ya rabu kafin ya sarrafa su inda yake so. Sai ya ce musu to da ya faɗi wannan kalma, to a nan shine Allah yake magana, ya faɗa Sai ya ce to Annabi Musa, me ya faru a nan?
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Kaga a can ya ce za su fitar da mutanen gari, a nan kuma maganganun ba ɗaya ya faɗa ba, yana maganganun, kaga magana ba ɗaya ba ne, amma Qur'ani yana tsitsintowa, ina fata an gane. Domin ai labarin Fir'auna a suratul A'rafi ya ce wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa idza hiya talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haisu ata.
فإذا هي تلقف ما صنعوا.
Tsaya, a suratul Yunusa da ya zo sai ya ce wa qala fir'aunu ituni bi kulli sahirin alim falamma ja'a saratun qala lahu Musa alqu ma antum mulaqun falamma alqaw qala Musa ma jitum bi sihr.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر.
Tsaya, da ya zo suratul wannan suratul Taha sai ya ce qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idza hibaluhum wa hisihum yukayyilu ilayhim min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi kifatan Musa. Kaga kun ga inda yake ta maganganunsa a can daban, a nan daban, a nan daban. Ana so a nuna muku Fir'auna ya kware, idan ba Allah ba ne babu wanda isa ya yi takaka da Fir'auna sai Allah. To kun ga a nan sai ya gaya ma Fir'auna, sai ya gaya ma Annabi Musa, ka zo ka fitar da ni ne, wato kenan zai masa ku kenan. Kaga a doka kuma in za ka yi ku a dokan duniya, in za ka yi ku kashe ka za a yi, ko ba ka ba ne? Shine ka'idan ku kenan. In za ka yi ku ka'ida a dokan duniya, a dokan Yahudu, a dokan tun wancan dokan, in za ka yi ku a kashe ka. To sai ya ce masa a nan tun da Fir'auna ai shine mala'a, kuma shine yayi alfahari, shine Allah, kuma shine yake da mulkin Misra, domin alfahari yake a cikin Alkur'ani. Alaysa li mulku, in ya zauna kujeransa.
قال أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي.
Da ya tashi yayi alfahari ya ji kasaita, ko aka cawa bai yi ba, bai tari ba, bai gyara murya ba, sanda ya wata 3 ya yi ya kware. An ce jiya yarinyar da ta rasu kwarewa ta yi da nono. Wannan yarinyar da muka yi mata sallah jiya jiya jiya, kwarewa ta yi, mahaifiyar ma bata sani ba, ta aje ta, ta kware tana ta numfashi, tana ta numfashi, kafin nan aka zo aka same ta kawai ta rasu.
نعم.
Ita ne wanda muka yi mata sallah jiya. To wannan ka kar ka kware ma, kware wannan ma wato ba ka more ba. Shi tsabar lafiya sai ya yi wata 3 ma bai gyara murya. Shine iskancin ya fara, ya ce shine Allah. To waɗansu matan su samu tsokanan, hanyar tsokanan Allah, hanyar tsokanan Allah. Ta ce wallahi ni wallahi chef ɗina ma bai mini ba, wallahi yanzu chef ɗina ya zama wannan chef ɗina is local, wallahi me kike so? Ai ya kamata in je Tanzania ko kuma in je US America, in je a gyara mini chef ɗina, a mini surgery, a ɗame mini in zama banda da tumbi, in zama ina da shape. To sai ki tambaya menene side effect ɗin shi, menene kuma malaman fatawa na addini me suka faɗa. Sai ki in kin sun baki izini babu side effect, babu laifi a addini, sai ki yi. Amma duk abin da za ka yi ka tabbatar a addini musulunci bai yadda ka yi wushirya ba. Wannan wushirya akwai mashin da zaka saka tsakanin haƙorinka yana ferewa, in ya fere da mutanen da gogewa suke yi, amma na yanzu mashin ne za a saka yana nan tsiriri kamar allura, in an saka sai ya fere maka, sai ya maka wushirya. A addinin musulunci in ba kina da wushirya ba, ba a yadda ki wushirya ba. A addinin musulunci an yadda namiji ya yi kwalkwabo, an yadda mata za ta yi aski, amma sai dai da wani laluri, likita ne ya ba da izini ko likitoci ko ma'aikata kiwon lafiya suka ce mata ta yi aski. Amma za ku ga 'ya'yan musulmai waɗansu sai su kama gashi su sai su aske da almakashi su yanke, sai ka ga sun zama sun yi baba, sun yi babin salo. Ba ku san laifi ba ne a addinin musulunci? Laifi ne a addinin musulunci. Ta ungaɗa non ku tambaya. A addinin musulunci finga farce ɗin nan da zaki saka, ki sa hatta kwatis, ba finga ba ma, ba farce ba, wanda ake mannawa, in zaki saka ki tabbatar ruwa zai taba wajen in zaki yi alwala. In kin saka kuma ya nuna ba kya yin sallah. In zaki ɗaura barira a kanki, barira, in zaki ɗaura barira, duk da sunan mata ne barira zamanin manzon Allah, amma barira namu na yanzu roba, roba ɗin nan in zaki saka a kanki to ki tabbatar lokacin kina haila. Amma in ba ki haila, in kika saka barira ruwa ba zai taba gashin ki ba, ba zai taba gashin ki ba, ya nuna kenan ba kya yin sallah. Akwai matan da wai in sun yi kitso ko da janaba ne ya kama su ba sa wankan janaba.
Balbalin bala'i, manzon Allah ya ce na gani, na je Isra'i da Mi'iraji, da na tafi aka je aka nuna mini gidan wuta, sai na ga wata mata wuta na shiga ta bakinta, wuta na fita ta duburarta. Na ce me wannan matan ta yi? Aka ce matan da bata iya wankan haila ba, kuma bata wankan haila in wankan tsarki. Kuma kowane matan duniya, mafi yawan matan duniya suna haila a wata so ɗaya ɗaya ne. Akwai wanda suke yi a wata so biyu, akwai wanda suke yi a wata sau uku, akwai wanda suke yi wato haila ba sa yi bleeding ma, sai dai idon su ne yake yin jajaye. Akwai wanda farcen su ne yake kumbura ya jajaye, akwai wanda haɓo kawai suke yi, wato suna haɓo. Akwai matan da ba sa haila in suna shayarwa, akwai matan da sai sun gama wato shayarwa suke yin haila, akwai matan da kuma suna shayarwa suna haila. To in baki iya wankan haila ba, kin yi shekara kaza ba, ki shirya barbalin bala'i da zaki gamu a jahannama. Domin in kin yi sallah, in ji mai a qawaidi ma ya ce fa salatuhu batilatu. Baka san ka'idodin sallah ba, sallan ka ɓacecciya ne. Idan babu sallah, awwalu man yuhsibu abdan, abin da ake ma bawa hisabi, judgment ranar tashin alkiyama, da ni da ku, abin da za a yi mana tambaya shine magana akan sallah. Idan sallah ya gyaro, sallah ya yi komai, aljanna kawai sai mala'iku, we can allow to go enter to janna. A mala'iku za su ce to hanya naki ne, assalamu alaikum, sai ke maki ce assalamu alaikum. Amma ba a cewa assalamu alaikum, za a ce haka assalamu alaikum.
وقال لهم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
A tsaya, tsaya mana. Yana sai ya ɗauko mana faifayin aljanna ne. Allah ya ce ‘yan aljanna alkazana, to sunan su kenan mala'iku masu kula da aljanna, sai su ce alkazana. Sai dai Qur'ani ya ba da labari su mala'iku masu tsaron wuta akwai alkazana, masu tsaron aljanna alkazana. Kaga nan masu tsaron aljanna ne. Bari tunda ya ɗauko, bari mu wasa ƙwaƙwalwa. Yanzu wannan masu tsaron aljanna su ne sunansu alkazana, kun gane? Sai su ce ku shiga aljanna da aminci, ku shiga mana. Sai ki zake kuma ki ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Zai zo ki gani ni ma na yi sha kwana kawai ina zaune a gona kwana, ce assalamu alaikum, ni ne Malam Sola. Ko kuna bakin ciki da ni ba za shiga aljanna? Yawwa, Malam Isa ma na gidan shi, ce assalamu alaikum. Malam Isa kana ina? Ce gina gidan aljanna. Yaya ɗaliban mu? A ce a ɗaliban mu suna can suna fantamawa, kaga inda suke mulki a hurul aini. Hurul aini sai ta zo ta ce yaya me za a yi? Ce zo daura miki kafa akan kafanki. Hurul aini ta zo ta kwanta, sai ki daura kafanki akan kafanta, ba fushi ba gaba ba kishi. Aljanna ni'ima, daɗi kan daɗi. Don haka aljanna akwai ni'ima. To yanzu bari mu ji, yana so ya wasa ƙwaƙwalwa. Yanzu kuma ba ni sunan yan wuta kuma masu karɓar wuta.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم ينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Yawa. Na'am.
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
To akwai wani kuma alkazan ɗin har yanzu a cikin Alƙur'ani, ka kawo shi shi ma.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم
Ya'tikum nadhir. Na ba shi 1000. Da ya bari da mafaɗe shi akwai a ƙara wasa ba ƙwaƙwalwa.
Je. Ƙara.
To alkazana wato a can kaji alkazana masu tsaron aljanna, a nan kuma alkazana masu tsaron wuta. Kun gane ko? To wannan Ƙur'ani Allah yake bamu, wannan miracle na Ƙur'ani ne. Allah ya masa albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya ma alarramomin Najeriya albarka, Allah ya mana albarka. Gashi horon minti 2 mu ƙara Ƙur'ani mu je mu tsaya.
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Ayya. Annabi Musa yana tsaye a gaban Fir'auna, sai Fir'auna ya ce to yanzu tunda ka jefar da sanda ka mini magic, ka mini sihiri, bai da miracle ba ne. Tunda ka jefar da sanda ka sa hannunka a hamata ka haska idona, to ni ma falana atiyannaka bi sihiri, Ni ma zan zo maka da masu sihiri. Shine Fir'auna ya sa doka, tunda shine mai kasan, sai ya ce to yankin Misra har mulkinsa ya zo har nan, har nan, har abun nan boda ya yi nan duk ina bahar nan Jidda ɗin nan, wannan tekun nan ya zo na Maliyan nan, ya zo ya tafi, ya tafi, ya tafi ta wajen Jidda, sannan kuma ya zo, ya zo, ya zo wajen Sudan, sannan ya tafi, ya tafi, ya yi kwashi ƙasashe wurare da yawa. Yanzu ma waɗansu ma ba sa cikin Misra, yanzu waɗansu sun koma waɗansu ƙasa wajen da ya mamaye, waɗansu suna yankin Morocco, wasu kuma suna yankin Tunis, wasu kuma suna yankin, waɗansu suna yankin Sudan duka, amma da duka shi ne yake ƙarƙashinsa. Sai ya ce to yanzu sai ya sa masu gundumansa, ya ce duka kowa ya je ya don Allah a je a nemo mishi masu sihiri. Sai aka fita har wajen ƙasan shi a je a yi contract a ɗauko su don su kure Annabi Musa. Sai ya ce Musa, ina so ka saka rana yanzu, ka saka date, ka saka rana ina ne da ina ne, wato ranar da za mu yi, ka saka rana. To idan na zo zan gaya muku stadium inda aka yi wannan competition ɗin, sunan stadium ɗin a yanzu, kuma stadium ɗin yana nan ko baya nan. Sa'an nan kuma a lokacin yana Kahiro ne, cikin Kahiro ne ko kuma Kahiro ina ne lokacin capital city ɗinsu? Kun gane, kamar a ce Najeriya da capital city mu shine Lagos, yanzu aka dawo da ita Abuja. To lokacin capital city ɗin Misran ina ne capital city? In mun zo za mu faɗe shi a zamanance. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya rufa mana asiri, duka bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Akwai wata yar uwa wadda ta rasa yar uwarta, ta bata ba a ganta ba, ko kuma an sace ta ne ta ce, muna roƙon Ubangiji Allah ya bayyana ta. Albarkan bakin ku kuna azumi ku ce amin. Allah ya bayyano da ita, Allah ya bayyano da ita, Allah ya sa kuma wato jarabawa ce gare ta. Allah kuma mu ma mu sa mu ci jarabawar rayuwa. Allah ya zana da mu lafiya, Allah ya kare ni, ya kare ku, ya kare iyalanku, ya kare mazajenku, ya kare malamanmu na Najeriya, ya kare ladaninmu na Najeriya, ya kare araramominmu na Najeriya, ya kare team media mu na Najeriya, ya kare shugabanninmu na Najeriya, ya kare 'yan majalisunmu na Najeriya, ya kare sanatocinmu na Najeriya, ya kare ainihin wato ainihin 'yan sandanmu na Najeriya, ya kare sojojinmu na Najeriya, ya kare custom ɗinmu na Najeriya, ya kare wato civil defense ɗinmu na Najeriya, ya kare immigration ɗinmu na Najeriya, ya kare NDLEA ɗinmu na Najeriya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya taimake 'yan agajinmu, ya taimake ainihin agajinmu bukatunsu na alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, kuskuren da muka yi Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka ba mu aljanna. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka ba mu aljanna. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka ba mu aljanna. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka sa mana yalwan arziki a Najeriya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka sanya mana nutsuwa a cikin Najeriya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka sanya mana wato farin ciki a cikin Najeriya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka sa mu kwanta mu yi bacci lafiya a cikin Najeriya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka karbi sallar mu a cikin Najeriya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka karbi azumin mu a cikin Najeriya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, dukkan wanda suka yi azumi cikin duniya Allah ka karbi azumin su. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sakanta muku da alkhairi. Allah ya sakanta mana da alkhairi. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa in cika da kalmatu shahada. Allah ya sa ku cika da kalmatu shahada. Allah ya sa mazajin ku su cika da kalmatu shahada. Allah ka sa jannatul kuldi ta zama sauƙi gare mu. Allah ka sa jannatul na'im ta zama sauƙi gare mu. Allah ka sa jannatul ma'awa ta zama sauƙi gare mu. Allah ka sa jannatul firdausi ta zama sauƙi gare mu. Allah ka sa jannatul na'im ta zama sauƙi gare mu. Allah ka sa mu gama da imani. اللهم آتي نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكيها أنت وليها مولاها. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا إلهنا إله واحد كل شيء يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. Allah ya sanya mu shugabanmu na addini albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Allah ya sa shugabanmu Ibrahim Abdullahi Bala Lau, Allah ya sa mishi Albarka, ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi ɗaukaka, ya ƙara mishi kwarjini, ya kare shi daga dukkan wani mai sharri. Allah, rumomin mu na Najeriya, Allah biya musu bukatunsu na alkhairi. Malaman mu na Najeriya, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah ka sakanta muku da alkhairi. Allah ka sanya mana albarka. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Duk wanda suke da buƙata na alkhairi, Allah ya biya muku. In kuna da buƙata na alkhairi na ɓoye da na bayyane, Allah ya biya muku. Allah ya biya muku bukatun na alkhairi. Allah ya biya muku bukatun na alkhairi. Followers, Allah ya biya musu bukatun na alkhairi. Followers, Allah ya biya musu bukatun na alkhairi. Ƙasashen duniya, Allah ya biya musu bukatun na alkhairi. Ukraine da Rasha, Allah ya kawo ƙarshen faɗan su. Ukraine da Rasha, Allah ya kawo ƙarshen faɗan su. Allah madaukakin sarki, ka sanya mana albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka sa mu 'yan kasuwa albarka, provision ka sa musu albarka, 'yan trader ka sa musu albarka, 'yan takun business Allah ka sa musu albarka, international business Allah ka sa musu albarka.